Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, an naɗa muku liman ne saboda a yi koyi da shi. Haka idan liman ya yi kabbara, kuma masu binsa ku yi kabbara. Idan liman ya yi ruku'u, kuma ku yi ruku'u. Idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, ku kuma ku ce Allahumma rabbana lakal hamd. Idan liman ya yi sallah a tsaye, to ku yi sallah a tsaye. Idan kuma liman ya yi sallah a zaune, to gaba ɗayan ku ku yi sallah a zaune. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Haka ne ko? Mun karanta fa'idoji a cikin wannan hadisi bayan fassararsa har zuwa guda uku. Abinda za mu tashi a kai shine inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'iza salla qa'iman fasallu qiyama wa idza salla qa'idan fasallu qu'udan ajma'un. Idan liman yayi sallah a tsaye, kuma ku yi sallah a tsaye tare da shi. Idan kuma liman yayi sallah a zaune, to dukkan ku ku yi sallah a zaunen. Wannan abin da muka ji ya nuna yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna muhimmancin bin liman. Da idan liman ya kai ga ba ma zai iya yin sallah a zaune ba, a tsaye ba, sai zama a zaune zai yi sallah, duk masallacin ba sai dai a zauna. Wannan abin shine mashabar wato waɗansu malamai, cewa wannan hadisi a zahirinsa yadda yake haka za a yi aiki da shi. Waɗansu malamai wanda su ne mafiya yawa suna gani ba haka ba ne, fahimtar hadisin ne ba a yi ba. An fahimta ko? Amma ba yadda za a yi lafiyayye kuma ya bi marar lafiya kuma shi ma ya zauna ya zama kamar marar lafiya. Sai suka ce sai dai kowa ya sallarsa ko kuma a canza liman. An fahimta? Amma ba yadda za a yi a yi sallah liman yana zaune ko kuma kuna zaune. Sai dai tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a saba wa liman. Don dai a zaune zai yi sallah, to dai kai kai sallar ka kawai kai kadai, ko ku canza liman ɗin da zai a tsaye kuma kuna tsaye. To amma waɗansu malaman, kamar riwaya da aka samu daga Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda kuma ita ce mazhabar Zahiriya, waɗansu malamai sun karfafe ta daga cikin malamanmu na zamani kamar Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin da Malam Albani da sauransu. Wannan shine fahimtar su cewa yadda wannan hadisi yake haka za a yi aiki da shi, ba a yin gyara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda ya faɗa da haka za a yi. Shi yasa Ibn Hazm Al-Andalusi a cikin Al-Muhalla ya ce ya ummul maridu qa wa Ummul maridu qa'idan, liman mara lafiya ya ja sallarsa, kar a canza, kar a ce sai na'ibi yayi sallarsa a zaunen. Ya ummul asihha, su sauran mamun kuma dukansu masu lafiya su tsaya ai su bi shi, wala yusalluna wara'ahu illa qu'udan kulluhum, kuma kar su yadda su yi sallah a bayansa sai dukkansu suna zaune, wala bud, ya ce kuma ba wata makawa, dole hakan za a yi. Yace saboda manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya ce. Sheikh Ibn Uthaymeen zai ƙara bayani, ya ce wal aslu fil amri al wujub. Ai kowa ya san idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni kawai abi ne. La siyama wa anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam allala dhalika fi awwal al hadith bi qawlihi inna ma ju'ila al Imamu li yutamma bi. Musamman ma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe hadisin ya ce an nada liman ne don a bi shi, sai zo ya faɗi can ya ce ai ka san akwai alaka tsakanin cewa a bi shi da cewa in yayi sallah a zaune kuma ku zauna. An fahimta? Fa'ida ta biyar ita ce wani iskali da ya damu waɗansu malamai da ya sa suka ce wannan hadisi ba zai aiki a haka ba. Shi ne hadisin na Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana bai da lafiya sai ya ja sallah a zaune. An fahimta? Abubakar kuma yana bayansa, shi kuma yana bin Annabi sallallahu alaihi wasallama, su kuma mutane suna bin Abubakar. Sai malamai suka ce to tunda mamu da Abubakar da mamu sahabbai ai ba su zauna ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ja sallar a zaune. Don haka wannan ya nuna cewa wancan hadisin a aikace ba haka ake aiki da shi ba. Don haka ko da liman ya yi sallah a zaune, to kuma dole ko kuma dole ku yi sallah a tsaye. Tun daga yadda aka yi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a yi abin da aka ji a cikin wannan hadisin cewa idan ya yi sallah a zaune kuma ku zauna ba. Abin da ya faru a cikin wancan hadisin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cutar sa wanda ita ce cutar ajali. Salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. Sai wata rana ya samu ƙarfi, sai ji zai iya fitowa sallah. An yi kwana da kwanaki, ya yi jinya ta wajen kwana 8 ne. Amma a cikin kwanakinsa na jinya baya iya, da ciwo ya tsanani baya iya fita sallah. Wata rana sai ya ji ƙarfi, sai ya rarrafa, sai ya ce zai fita. Kuna fahimta? Da ya rarrafa aka kawo shi masallaci, bayan ya riga ya ce muru Ababakarin falyusalli bin nas, a umarci Abubakar ya ja sallah. Ana cikin sallah sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, shi kuma sai shigo ta inda ya saba shigowa ta wurin liman, saboda daga gidan Nana Aisha zai buɗe ya fito, to nan kuma gaban wajen liman ne. Abubakar yana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya yi stepping back. Ana fahimta? Sai ya barwa Annabi sallallahu alaihi wasallama wuri. Annabi ya nuna ishara akan a ci gaba, Abubakar ya ga ba zai iya ba. An fahimta? Zai ja na baya amma ba zai iya jan Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Sai yi baya abinsa kawai, sai ya tsaya a haka. Shikenan Annabi sallallahu da ya zo ya kabbara, shi sai ya canja zama liman, sai ya koma mamu. Mamu su kuma da suka yi niyya, sun yi niyyar bin waye? Abubakar. Sai suka ci gaba da bin Abubakar. Shi kuma Abubakar sai ya zama mamun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zama masallaci ɗaya limami nawa? Haka aka karasa sallar nan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yayi a zaune. In yayi ruku'u sai duka yadda ake yi. In ya zo sujada sai ya sujadarsa. Shi kuma suna tsaye. Idan Annabi ya tashi kamar zai tsaya, su sai su miƙe a tsaye, shi kuma sai ya zauna. Haka aka idar da sallah. Sai suka ce to ashe koda kai mamu ka bi marar lafiya da zai sallah a zaune, a tsaye za ka yi sallah tun daga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi. Kun fahimta? To sai kuma ga wannan hadisin, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan liman ya yi sallah a zaune ku yi sallah a zaune. To sai wannan abin ya damu malamai, suka ce wanda za mu ɗauka? Sai suka ce a bar wannan magana tasa, maganar a ɗauki aikinsa. An fahimta? To shine Malam Ibnu Uthaymin ya ce a'a, waɗannan hadisai haɗa su ake aiki da su tare. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal da ya zo sai ya ce inna ma baqiya sahabatu qiyaman li'anna Aba Bakr ibtada'a bihim as-salata qa'iman. Kaga abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya salla a zaune sahabbai ba su zauna ba, saboda Abubakar ya riga ya fara jan sallar a tsaye. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya zama liman a zaune. Wa ala hadha, Ibnu Usaymin ya ce to tunda haka ne ga yadda zaka hada hadisan. Law hadatha li Imam al-hayy illatun fi athna'i as-salati a'jazat 'an al-qiyam, da za a riga ayi kabbara sallah an fara tare da liman, yayi kabbara a tsaye, sai wata lalura ta same shi, ciwon ciki ko ciwon baya ko karaya ko wani abu, sai zama ba zai iya ci gaba da sallar a tsaye ba, sai ya zauna. Da kuma ya fara a me? A tsaye. Fa akmala salatahu jalisan, sai liman ya zauna ya ci gaba da yin sallah a zaune. Fa innal ma'mumina yutimmunaha qiyaman, mamu za su ci gaba da yin sallar su a tsaye yadda suka fara da liman, ba za su zauna ba. An fahimta? Sai ya ce wa idza salla al-imamu bil ma'mumina qa'idan min awwali salah, amma idan liman zai ja mutane sallah tun daga farkon da aka shigo da shi, dama a marar lafiya ya zo tun daga farkon sallar, sai ya yi kabbara tun daga farko a zaune, falyusallu qu'udan, to kowa sai ya zauna, sai a yi abin da yake cikin wannan hadisi na cewa wa idza salla qa'idan fasallu qu'udan. Idan yayi sallah a zaune kuma ku yi sallah a zaune, bi ma'ana idan tada'a salatahu min awwaliha qa'idan fasallu qu'udan ajma'i. Idan tun farkon sallarsa A zaune ya fara, to kuma duka ku zauna. Amma idan ya fara a tsaye ne daga baya ya zauna, wannan lalurar ta shafe shi shi kadai ne, bata shafe ku ba. Amma in tun farko ya fara kuma ta shafe ku, haka za ku zauna duka a yi sallah a gurfane. Kun fahimta? Yace idan aka yi haka, wa bi hada yahsulu al-jam'u bayna ad-dalilayn, wannan shine zai sa a hada hadisan guda biyu sai su yi aiki. Kowa ya fahimci yadda abin yake? Don haka zancen da ya fi rinjaye a nan shine idan liman ya zo jan sallah yana da lafiyarsa, daga baya sai matsala ta same shi ya zauna, to wannan matsalar ta shafe shi shi kaɗai, bata shafi mamu ba. Mamu za su ci gaba da yin sallah a tsaye, kuma ba sai ya ja wani an canza liman ba har a idan. Amma idan tun farkon zuwan liman zai fara ne a zaune saboda lalurarsa, to wannan lalurar ta shafe ku kuma. Tun daga kabbara harama sai kowa ya zauna, a yi iƙama sai a zauna a gurfana yadda liman yake, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa idza salla qa'idan, idan yayi sallah a zaune, fa sallu qu'udan ajma'un, dukan ku yi sallah a zaune. An fahimci wannan? Fa'ida ta shida, al-afdalu alla ya ummal Imamu al-maridu nasa qa'idan wa hum asihha'u qadiruna 'ala al-qiyam. Wancan hukunci muka faɗa, amma abin da ya fi dacewa shine liman mara lafiya ya haƙura da limanci kawai. Duk limamin da ba zai iya jan sallah a tsaye ba, ya haƙura, na ibi shi ma ya ɗana, ko a ja wani da zai iya jan sallah ya ja sallah, liman ya koma baya, shi sai sallarsa a zaune shi kaɗai, yana bin liman da shi kuma yake yi a tsaye. Wannan shi ya fi dacewa. Al-Imamul Nawawi a cikin Al-Majmu' ya ce qala Shafi'i wal ashab, al-Imam Shafi'i da wato manya-manyan malaman Shafi'iyya suka ce yustahabbu lil imami idza lam yastati al-qiyama istikhlafu man yusalli bil jama'ati qa'iman. Abinda ake so shine idan liman ba zai iya sallah ba a tsaye, to ya canzo wani, ya wakilta wani wanda zai ja mutane sallah a tsaye.